Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
والقريب كالحاضر.
Kalhaliri. Wanda yake kari a kusa yake, amma kuma tafiyar ta kai kwana 2 ko ta kwana 3, amma da aminci. Mutum ne baya nan, amma daga inda yake za a tafiya kwana 2 ko kwana 3, amma da aminci. To kamar a gari yake. In za yanda ake sai an za a saurari shari'arsa, za a saurari shaida, za a kuma a tazkiya. Ba da haka ake ba. To shi ma haka yake yanzu, duk za a yi masa waɗannan abubuwa kamar yana cikin gari ne, tunda inda yake tafiya kwana 2 ko kwana 3 kuma da aminci amma.
والبعيد.
To idan mutum yana nesa, kamar daga ina misali?
كإفريقية.
Kamar daga Maka zuwa Ifriqiya.
يقرأ عليه بيمين القرار.
To idan ka zo kana bin sa haƙƙi, alƙali aka kawo shaidu, aka tabbatar da adalcin shaidun, to aka an karɓi shaidun, to alƙali sai yanke hukunci, amma sai ka yi min alƙala'i, kai wanda ake mai ƙara sai ka ce billahi la ilaha illa huwa, bai biya ni ba, ban ban masa ba, bai mun gamin karɓa wajen wani ba. Sai ka faɗi waɗannan ɗaya, domin dalili zai inkarin shaidu su shaida ana bin kuɗin, da yana nan sai ce ai ni ko na biya ka a gaban wani da wani, ko kuma na a gaban wani da wani kace ka yafe mun, ko a gaban wani da wani nace ka je karɓi wani ina bin sa kuɗi, ka je ka duk sai a yi waye haka. To da haka ba za a biya ka ba sai ka yi wannan yamin alƙala'in.
وسمى شهودا.
To idan alƙali yau aka kawo wani mutum baya nan, aka karɓi shaidarsa, aka yi yamin alƙala'i, za a ɗauka kuɗinsa a biya. To alƙali ya rubuta ya ce an yi kaza, an yi kaza, shaidun da suka shaida da wane da wane ne, faɗi sunayensu ya rubuta, saboda kowane idan wancan mutum ya zo zai iya cewa ai waɗannan mutanen maƙiyana ne, gadon gaba muka yi tsakaninmu da su. Ai ana haka ma ko? To da haka shi sa dole sai ya rubuta sunansu.
وإلا.
Kaga akwai mutumin da zai mutu ba sai ya kira ƴaƴansa, to tsakanin gidan da wane da wane ko san ba shi ne kafa a saurara. A suna yi a ce ka a saurara.
وإلا.
Na to idan bai a rubuta shaidu ba ko ba a yamin alƙala'i ba, sai a warware hukuncin da aka yi.
نقض. والأشرة.
To idan tafiyar nan ta kai kwana 10 amma da aminci,
أو اليومان.
ko kwana 2 amma da tsoro, tare da tsoro.
مع الخوف. يقرأ عليه معها.
To shi ma wannan idan shaidu suka shaida ana bin mutum, ga tafiyar kwana 10 da aminci ko tafiyar kwana 2 da tsoro, to idan shaidu suka shaida ana bin wani kuɗin, za a ɗiba, aka tabbata aka bi shaida adalan, an yarda da shaida su, za a yanke, za a ɗiba kuɗin sa a biya. Shi ma sai an ci yan yi alƙala'i, sai ka ce billahi la ilaha bai biya ni ba, ban ban masa ba, bai mun gamin karɓa wajen wani ba.
بغير استحقاق الأقارب.
To wannan fashe da ana yin ta banda tashi gona ko gida. Idan gida ne ko gida aka samu irin wannan, to ba fa za a biya ba, za a ce a karɓi shaidar ba dan mutum ba, sai a bari sai ya zo, saboda galibin mutane duk inda gansu ba sa rabo da son gida da son fili. Na ce ba mutane masu son fili ne da gida. To da haka idan wannan ne ba a yin shaida, ko an karɓi shaida sai a ce a bari sai ya zo tuko.
وحكم بما يتميز غائبا بصفته.
To alƙali yau ya yi hukunci da abin da zai mai yazu da sifa, kamar gida, kamar dabba, kamar bawa, ai za a yi sifanta shi ko? To alƙali aka samu shaida, a iya sifanta abin a yi hukunci a kansa baya nan, a ce ana bin wane, ana ƙara dabba iri kaza ko bawa kaza, a sifanta shi, ko gida mai kaza a sifanta baya nan, alƙali ya karɓi shaida a yi hukunci, ya iya yi ba tare da abin kuma yana nan garin ba.
كدين.
Kamar sifar bashi, a ce ana bashi iri kaza, ana bin mutum, shi ma baya, a tabbatar da hukunci, sai a yanke hukunci, alƙali zai iya.
وجلب الحسم بهاتم.
To alƙali idan aka zo ana ƙarar mutum, to alƙali ya aika takarda ya tambari, ya aika ya ce wani ya zo nan muna neman sa.
أو رسول.
Ko ya aika manzo ya ce ka je a zo min da wani, ko ya aika da takarda a yi tambari, ko kuma aika mutum a ce zo a je a zo da shi. Abinda alƙali zai yi kenan.
إن كان على مسافة الأدواء.
In dai tafiya mana ba ta wuce mil 48 ba, tafiyar kasaru, to a aika masa a ce da takarda ya zo, ko a tura masa wakili a ce ya zo nan.
لا أكثر.
A ba inda ya haura mil 48 ba, inda ya haura tafiyar kasaru, to wannan ba a aika ya zo ba.
ك60 ميلا.
Kamar mil 60 ba za a aika masa ba. Illa bi shahidin. Kaji abin da kaji, ba za ka ce kana ƙara mutum ya haura mil 60 kawai a ce ya zo ba, sai a ce to kana da shaida, to in ka fara kawo shaida ɗaya, to yanzu mun fara ganin gaske ka, to sai mu aika ya zo. Dan gudun kana zo na kawai a wanda shi gashi ya yi dogon tafiya kuma kawai zo a zama zancen wafi ne, amma ka fara kawo shaida ɗaya, saboda in ka fara kawo shaida ɗaya kaga ko da ba samu na biyu ba za ka rantse. To shi za tunda ka fara kawo shaida, to a ce a je a aika ya zo.
ولا يزوج امرأة
Laysa bi wilayatihi, alƙali baya aure da matar da bata walicinsa. Yanzu misali alƙali yana nan Kano, ba a ce mace 'yan nan Kano ce haifaffiyar Kano tana Zaria ya aure da ita ba, saboda ba ikonsa, ba ta cikin ikonsa.
Saboda alƙali da ya fita daga ikonsa ya tuku. To haka ba in abu ba ikonsa ba da ba hukunci akan abu. Amma yanzu da yan Zariya ce ta shigo nan Kano nan, alƙali zai iya hukunci akan ta tunda an nan take da zama, amma shi ya hukunci tana wani wuri ba ko da yan nan ce ba zai yi ba.
وهل يدعى حيث المدعى عليه؟
To yau kuma mutum ne nan, mutumin Katsina ne nan, gashi a nan Katsina, ina nan Kano, kuma muna rigima, muna ƙarar wani gida a can ko kanti a can Katsina. To gashi kuma ga mai ƙararsa yana nan. To yanzu shi mutumin nan tunda mudan alaihi yana nan, a nan za a ƙarar.
وبه أمل.
An yi aiki da wannan fa a cikin haka malamai suka ce.
أو المدعى.
Ko kuma da can inda gidan yake Katsina can za a je a ƙararsa.
وقيم منها.
An fahimta, ai fahima, an fahimta a cikin mudawwana, an fahimci wannan maganar cewa can za a je Katsina a ƙararsa. Ala taraddudi.
وفي وفي تمكين الدعوى لغائب
Wani ra'ayi? Bila wakalati taraddudun. Ana taraddudi cikin yanzu mutum ne ya ga wani yana bin wani haƙƙi, to sai ga haƙƙi zai saraya, to ba tare da shi sa ka ba, ba bai wakilta ka ba, ka iya shigar da ƙara don ka haƙƙi ya tawaya, ko kuma ka da iko tunda bai wakilta ka ba, shine taraddudun. Ya gane ko? Haƙƙi da ka ga zai salwanta, amma kai mutumin nan bai saka ba, to ka iya shigar da ƙara don kada haƙƙin ya salwanta, ko kuma ka da dama. Taraddudun.
باب.
Babi kenan malam.
العدل.
Abin da ke ce adali sai ya zama ɗaban da bawa.
حر. مسلم.
Musulmi banda kafiri, kowane iri ne shi, ba ruwan ba adali ba ne, ba za mu karɓi shaidarsa ba kowaye.
عاقل.
Mai hankali banda mahaukaci.
بالغ.
Baligi banda yaro.
بلا فسق.
Kada zama mai fasikanci da gabbai, mai mashayin giya ko mazinaci, in ma shi ne ba za mu karɓi shaidarsa ba.
وهجر.
Kada ya zama shari'a ta yi masa hajar, an ce kada wanda sake ciniki da shi. Duk mutumin da aka yi masa hajar to ba adali ba ne, ba za a ciniki, ba za a karɓi shaidarsa ba.
وبدعة.
Ba ya aikata biɗa, in yana aikata biɗa ba a karɓi shaidarsa. Wace irin biɗa?
وإن تأول.
Ko yana tawilin biɗa tasa da ina da hujja, ba za a karɓi shaidarsa ba. Ina misali?
كهارجي.
Kamar harijawa da suka fita gaban Sayyidina Ali da Muawiya suka kafirta su, to ko ya in dai wannan ne hariji ne, ba za a karɓi shaidarsa ba.
وقدري.
Ko kadariyawa da suka ce Allah shi ya halicci bawa, bawa ya halicci aikin kansa, da aikin duk abin da bawa ya na kansa ne, to wannan shi ma ba a karɓi shaidarsa.
لم يباشر كبيرة.
To baya mu ga mubashara nan na kabira, shi kuma aka ce to ai mun ce can fasika, an ce ba kar fasiki, aka ce ai nan da ake nufi abin na ga'ibi, kamar girman kai, kamar riya ko kamar hasada. To shine shari'a, shine ake cewa shi ma in yana wannan ba a karɓi shaidarsa. Wannan wato aika wannan ayyuka ne na gaibu, ba kamar wancan da muka ji shan giya da zina ba. Yawa.
أو كثير كذب.
Ko kuma mutumin nan yayi ƙarya sama da ɗaya shekara, ba za a karɓi shaidarsa ba. Eh, shi ne ƙarya mai yawa kenan, yayi sama da ɗaya shekara, in dai yayi ƙarya sama da ba a karɓi shaidarsa. Ai ba da ya faɗa ba, Lili ne faɗa.
أو صغيرة حصة.
Duk da dai su an ce masu shaidin sun ɗan yi ƙarin bayani, sun ce wai ai an ce wani mawaƙi ya ce wa tutubar adalatul insani bi hasabi zaman wal makani. Yace ana izinar adalcin mutum da gwargwadon zamani da gwargwadon bigire. Adalin da yake a nan ba shine na kurmi ba. Adalin da yake na yanzu ba shine adalin zamanin annabi ba. To sai an duba ka in an ce irin wancan ne, to sai a ce ba za a samu adalin ba. Sai a duba zamanin a yanzu. Na ce sai a duba zamanin a yanzu. Yawa, ta wani mutum ya ce ai shi adali yanzu mutum mai magana ɗaya yau baya biyu, haka wani wai sai magana ɗaya baya biyu shi ne mutumin kirki. Amma ba ni na faɗa ba, wai wani ne yake ba da misali, wai shi ne mutum, wai yanzu dattijan kai in kai magana ɗaya baka biyu ba shi ne dattijo, amma ya magana biyu shi ne, amma dan ya magana ya canja wannan ba komai. To shi ne wani shi ne ake shi adali kenan mala, ba ƙarya sama da ɗaya shekara.
أو صغيرة حصة.
Ko kuma ba a aikata ƙanƙanar hissa, shi kuma kamar satan loma bai, ko kuma ana cin abinci haka, ko yana ɗaukar dabino, yana ɗaukar dishi ya makale haɗe riƙe guda biyu, to in yana haka ba adali ba za ka bishe da sa ba. Ko yana tafiya da shan rake, duk kaga abu ne wanda yake a zahirin ba wani abu, amma yana zubar da darajar mutum. To in mutum yana ga ba a karɓi shaidar sa.
وسفاهة.
Ba wanda wawa ba adali ba ne.
ولعب نرد.
Wanda yake wasa da yan dara ko mai karta, duk yan karta ba za ka bishe da su ba, in ji Halilu.
ذو مروءة.
To kuma shi mai lalle adali zan mai mutunci, to mai mutunci.
بترك لائق.
Duk abin da bai dace da shi ba baya yi.
من حمام.
Eh.
Me aka yi?
Ai haka yake yi. Oh, bai ga laki to ai ba wannan ba. To bitar ki ga laki da barin abin da duk bai dace, duk abin da duk bai dace ba, shi adali baya aikata shi. Eh.
Min
Min hamami, wasan kanari.
Irin wasa da tsuntsaye ɗin nan, in yana yi shi ma ba adali ba ne.
Wa sama'i gina'in.
Ko yana jin waƙa ka ganta. Ita waƙa in ma ta rataya da aiki mummuna
Na'am.
ko ba ta rataya ba. Rataya aiki kabi, kamar a cikin waƙa ana rungumar mata ko yara shagirai ko kuma ba a yi. Kuma da ala ake waƙar ko ba ala, da ala ko ba ala. Kuma waƙar li'ursin ne aw li sadi'atin aw li ghairihi ma. Waƙa ta angwanci ce ko na aikin kai da kai, ko shine angwanci ne ko aikin kai ko aw li ghairihi ma, ko wani abu ne kawai ake waƙar dan wannan. Shine li'ursin aw li sadi'atin aw li ghairihi ma, li'ursin aw li sani'atin aw li ghairihi ma, li'ursin aw li sani'atin aw li ghairihi ma. Ayan ji ko? To ita waƙa kuma kanta filan ne aw sama'an, aiki ake ko kawai da baki ake yi, ana rawa ko a kawai da baki ake rera ta. Shine filan aw sama'an, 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 filan ne aw sama'an. Kuma takarrarat amla, ai sura 100 ce. Takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla. Ma don ana an yi an maimaita ko ba maimaita ba, shine takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla, takarrarat amla. Kaji ko? To idan waƙa dai ta da kabihi, ana rungumar mata ko rungumar yara a jiki, ita waƙa da ala ko babu ala, lisa ne atin aw li ursin aw li sani'atin aw li ghairihima, li ursin aw li sani'atin aw li ghairihima, filan ne aw sama'an, filan aw sama'an, filan aw sama'an, takarra amla, takarra duk, takarra duk bai halatta ba, tunda tara ta da aiki mummuna, ba ruwan komai ake kuma ta wannan duk gaba ɗaya nan gidan ba tafsiri. An gane ko?
Na'am.
In kuma ala, to sai mu duba mu gani. Idan kai ba tare da aiki mummuna ba, to idan da ala ko ba ala, inda ala sai mu duba mu gani, shin ita waƙar lu'ursin ne aw lisani'atin, kuma filan ne aw sama'an, filan aw sama'an, takarrar amla, takarrar amla, diya halatta. Nan ma haka, li'ursin ne aw lisani'atin, filan aw sama'an, filan aw sama'an, takarrar amla, takarrar amla, shi ma ya halatta. Ka gane?
Na'am.
To idan kun wannan gidan ne kuwa auli gairihi ma, aunan auli gairihi ma, to idan filan ne aw sama'an, takarrar bai halatta ba.
Na'am. Na'am.
Inda ta bai halatta ba. In kuma ta ba lam takarrar, to idan nan gidan
Na'am.
ka san nan an ce nan filan ne aw sama'an, gidan sama'an ne, karahiya ne. Idan ko gidan filan ne, kaulani. An gane ko?
Na'am.
Nan ma gidan haka, idan gidan aligari ma ne, idan ya zama filan ne aw sama'an, takarrat bai halatta ba. In kuma takarrara ba, idan gidan sama'a ne karahiya, in gidan filan ne kaulani. Wato tafsilin nan shine tafsilin wannan gidan. An gane? Amma nan dai ba magana gaba ki bai halatta ba.
Na'am.
An gane ko? Waka kenan malam.
Wa dibagatin.
Haka na a jima, in dai ba sana'a ba ce, shi ma in yana yi ba sana'a ba ce, shi ma ba karɓar shaidarsa.
Wa hiyakatin.
Ko saƙa ba sana'a ba ce, amma an ce sharaɗi sai idan wannan a garin ana wulaƙanta masu shi, cewa duk mai yin wannan mutane sun ɗauka ƙasƙantaccen mutum ne. Kamar yanzu misali a ce ga ruwa, ai kaga ba ɗauka mutum mai daraja ne yake ba ko? To idan an ɗauki wannan, idan ka je kai kuma ba yi kai dan ka ci abinci ba, in ko sana'a ce dan ci abinci, wannan ba komai, sai a karɓi shaidarsa. Amma ba sana'arsa bace kuma yayi, to ba za ka karɓi shaidarsa ba. Amma in sana'arsa ce ko kuma ba sana'arsa bace, bai da wani abu yayi da dangin sa dan ya ci da kansa, ya ci da iyalinsa, to shi ma za ka karɓi shaidarsa. An gane ko?
Ikhtiyaran.
Shine da aka yi da itiyari, ba wata larura, shine ba karɓi shaidarsa.
Wa idamati hidranjin.
Ko dawwama shaɗan wasa da 'yan caca, yayi sama da ɗaya a shekara, a gan shi yayi karta sama da ɗaya a shekara, ba za ka karɓi shaidarsa ba.
Ba wai an ce sai kullun yana yi ba, yayi saboda so ɗaya ba za ka karɓi shaida sa ba.
Wa in a'ama.
To shi fa shaida ana karɓar shaida adali ko makaho ne. Mun koma kuma can karɓar shaida adali. Na ce mu koma kan nan muke ba yanzu, can kuma ku koma ana karɓar shaida adali ko makaho ne, a ina za ka karɓi shaida sa?
Fi qawlin.
Cewa in mun ji wani ya ce kaza, ba sha ina gani ba, sai ka karɓi shaida sa.
Aw asamma.
Sai ina ji ko ai ba sai baya ji ba, gani ne baya yi, saboda sai ka karɓi shaida sa.
Aw asamma fi
Ko kurma ne a cikin abin da ke aiki, ba ce ya ji ba, ce ya ga haka ruf haka yayi, sai a karɓi shaida sa. Ai ba ce ya gani ba, ba ce ya ji ba kai, ce ya gani kai, shin da shi kurma ne.
Laysa bi mugaffalin.
To kai shi adali kai zama rafkanan ne, idan mutum rafkanan ne ba a karɓar shaidar sa.
Illa fi ma la
Sai dai ga shi rafkanan ne, abin da ya faru din ba mai rikici ba ne kawai ko abin da aka yi farin ya ce wannan ne ya bindige wannan da bindiga, ba wani abu ba wani abu ne na rikici. To shikenan ba wata rikici, sai a karɓi shaidar sa ko yana ko da rafkanan ne.
Wala muta'akkidil qurbi.
Kar ya zama shaida yana wanda zai ba da shaida kusa yake da wanda za a shaida sa, in yayi kusa da shi ba karɓar shaida. Ina misali?
Ka abin.
Ba dama yanzu uba ya maka shaida.
Wa in ala.
Ko uban uban uba ba zai maka shaida ba mala.
Wa zawjihima.
Matar uba da matar kaka ba za su yi maka shaida ba.
Wa waladi.
Da baya wa uba, baya wa dan, baya ubansa shaida.
Wa in
Ko dan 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 habaki daɗe ba dama yau kakansa, ba zai wa kakansa shaida ba.
Ka bintin.
Kamar ya ba ta yi maka shaida ba.
Wa zawjihima.
Da matar ɗa da mijin ya ba za su yi maka shaida ba. Zauji ma kenan.
Wa shahadati ibnin ma abin.
Wahidatun.
Wahida.
Idan yau ka zo kana bin wani kuɗi, sai ka je kawo ɗa da uba shaida ka, sai a ce to ka kawo ɗaya, saura ɗaya kuma su a shaida ɗaya suke.
Ka kullin indal ahari.
Kamar yanzu alƙali da uba, ɗa ba zai shaida wajen ba, ko ɗa ne alƙali, uba ba zai shaida ba, ba dama a yi haka, ba a karɓi shaida ba, za a karɓi shaida ɗa a wajen ubansa alƙali ba, ba a karɓi shaida uba a wajen ɗansa alƙali ba, ba a karɓa.
Aw ala shahadatihi.
Ko kuma uba ya shaida a bisa abin da ya faru, ce ina shaida ɗana yayi kaza, ko uba ya shaida ce ɗa ya ce ubansa yayi kaza, ko uba ya ce ɗansa yayi kaza, ko ya shaida akan abin da ya faru, ba a yi.
Aw hukumihi.
Ko kuma uba ya shaida akan hukuncin ɗansa, ko ɗa ya shaida akan hukuncin ubansa, ba a yi.
Bi lafi ahin li ahin.
A ina?
In barraza.
To kaji dan uwa ya dan uwa shaida in mubarrazi ne shine kawai zai halatta, amma in ba mubarrazi ba dama dan uwa ya dan uwa shaida. Shi mubarrazi shine wanda za a zama za a adalta shi ba sai ya zo kotu ba. Daga an faɗe shi a ce a ai wannan mutumin kirki ne, to shine adalin mubarrazi. To wannan yayi wa dan uwa ya dan uwa shaida, amma in ba mubarrazi ba ne ba a yi.
Walau bi ta'dili.
Kai shi dan ko ya adalta ma, ya adalta ya ce adali ne kai dan wato dan uwan yayi wa dan uwansa ya adalta shi, in dai mubarrazi ne yayi.
Wato ila ayran bihi la.
Kai an fasa ta magana an ce wannan gaskiya ba a yi wannan ba. Dawo yazo adalta dan uwansa an ce kar a yi haka, abu da wala an ce ba za a yi ba.
Ka ajirin.
Ka ba ajiri shi ba yanzu kai ne ka hayi mutum, to zai maka shaida in mubarazi ne sai, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba. Ka gane? Kai ka bashi kace ka ɗauke shi ayi maka aiki, to ya maka shaida idan mubarazi ne sai a yadda, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba.
Wa maulan.
Mu ko maulan asfali, bawan ka ne ka yanta shi, idan mubarazi ne sai idan sa shaida, in ba mubarazi ne ba za ka fi shaida sa ba.
Wa muladifin.
Ko aboki ne da aboki, ba dama aboki wa aboki shaida, sai dai in mubarazi ne, in mubarazi ne sai a karɓi shaidar sa.
Wa mufawilin.
Ko ka a ina?
Fi ga can gairu mufawalati.
Ka ji ko kai ne mutum ka bashi kuɗi je ka ce je so ka za a raba kuɗi, to shi wannan mutumin ya yi maka shaida in ba akan dukiyar ba ne ya halatta, amma in mubarazi ne.
Na'am.
Shi ma sai shi ma amma banda a dukiyar da ake mufawala, ka gane? Ka bashi dukiyar so ka za a raba riba, to kai kana neman shaida, shi wanda ya ba kuɗin ya maka shaida ya halatta, amma ba a wannan dukiyar ba, kuma shi ma sai ya zama mubarazi kuma har ila yau. Sannan za ka karɓi shaidar.
Wa za'idin.
Shi ma banda mubarazi ba karɓa. Duk mutumin da ya zo wajen alƙali ce wani yana mun wani kuɗi 1000, sai shi alƙali na manta ai 1200 ne. To idan ba mubarazi ne ba za ka karɓi shaidar ba, amma mubarazi ne sai a yadda.
Aw munaqisin.
Ko kuma zo da alƙali wani yana mun wani 1000, sai dai shaidar alƙali na manta ashe 800 ne, shi ma mubarazi ne a yadda, in ba mubarazi ba ne ba za a yadda ba.
Wa zakirin ba'da shakkin.
Haka na duk wanda ya ce ana ya ce yana shakka sai ce au alƙali na tuna, to idan mubarazi ne a yadda, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba, sai a ce ai shikenan ka shoki shaidar ka tunda ka ce ka da shakka.
Wa tazkiyatin.
Ko taskiya malam, ka ce zaka tsarkake shaidunsa, ka san idan ka kawo shaida sai an yi musu taskiya. To ka iya dan uwanka ne ka iya taskiyar shaida idan kai ba mubarazi ne, in ko mubarazi ne sai a yadda, in ba mubarazi ne ba za a yadda ba. Ai a kowane a cikin kuɗi ne.
Wa in bi haddin.
Aka ce ko shaida ta haddi ce, dan uwa ya zo ka iya taskiyar shaida dan uwanka ko da a haddi za a yi.
Min ma'rufin.
To wai wa ake karɓar shaida? Aka ce wanda aka sani. In ba san ka ba za ka karɓi shaidar ka ba.
Illa al-ghariba.
Sai dai bako. To bako ko tun da zaman shi bako ne, ai ba zai ce alƙali sai ya san shi ba, sai a karɓi shaidarsa kawai in dai an sifa adalci ta tabbata a wurinsa.
Bi ashhadu.
Da me ake yin ta'birin mutum? A ce na shaida wani yaddaje ne.
Annahu adlun rilan.
Sai ya faɗa guda biyu, wani adali ne yaddaje, kai ne ce adali ne, kai ne ce yaddaje ne, sai ya ce adalu rilan. To sannan za a shine sai a ce to kai mata taskiya kenan.
Min fadinin.
To kuma shai har yau mutumin ya zama mai wayo, kai zama wanda yake wawa, ba ka zo kai shaida ba, kai abin nan ɗinsa, kai taskiyarsa ba.
Arifin.
Kuma sai wanda ka san shi ba, wanda ka zama kai san sanin la yudau masani ne Wanda ba za a yaudare shi ba, kai ya zama kai wanda za a iya maka burma ka a rami ne, in haka ne ba za ka bi taskiyar ka ba.
La yudau. Mu'tamidin ala duli ishratin.
Kuma har yau sai an wanda aka dogara aka ce to kai da ka zo ka ce mutumin kirkin nan ne, yaya aka yi ka san mutumin kirki ne? Yace kai daɗe muka yi tare da shi. Ai ya faɗi dalili ko tunda ya ce mun daɗe, shi za ta ce adali ne, to sai a yadda. Amma kaje kwanan nan ya zo muka haɗu, wannan ba za mu yadda da kai ba.
La sama'in min suqihi.
Daban-daban. Daban-daban.
La sama'in.
Ba kawai inda na ji ba, shi kuma jin hasusi keɓantacce, ya ce na ji ana cewa mutumin ke adali ne, amma fa shi ma jin keɓantacce, to wannan ba za a yadda ba. Amma an ji ne ko ina ne magana sa, sai ji ana ce ai adali ne, to wannan sai a karɓa shi ma, sai a ce mutumin kirki ne.
Min suqi.
To kamar misali aka tambaye ka aka ce to shikenan, ka ce mutumin nan ka san shi, me a ina da kuka ce kaso mu ɗaya, ai ka faɗin da za ku zauna tare, to sai a yadda da kai.
Aw mahallati.
Kace ko unguwar mu ɗaya, kace kullum tare muke wazifa da shi, ai ka ji ka faɗin da za a yi da ko, sai a ce wannan to shi ka faɗin da ka san shi.
Illa li ta'azzurin.
Sai dai idan aka ce ai ba zai wahala a samu wanda ya san shi a inda yake ɗin nan, to wannan tun da haka ba za a ce wai sai a inda yake, ba za a ce za a zauna da shi a wurin ba, to wannan ba za a ce sai ka faɗi waɗannan ba, ka faɗi ko unguwar ku ɗaya ko kuna zaune tare, ba sai ka faɗi wannan ba.
Wa wajabat.
To wajibi idan za ka yi kai ka san mutumin nan adali ne kai, kuma ba wanda zai ne sai kai ko sai ku biyu nan, to dole ku zo ku yi tazkiyarsa.
Kajarhin.
Kamar ma misali ka soke shi, ka san ba adali ba ne, ba wanda ya san ko ba adali ba ne sai kai ka sani, to dole ka je ka soke shi mala.
In badala haqqu.
In dai haƙƙi zai ɓaci, zai salwanta in baka je kai sukan ba, to dole ka je kai suka, ka ce ai wannan mutum ba mutumin kirki ba ne.
Ai.
Alhamdulillah.